Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna mana lokaci muka saurari waɗannan kalmomi masu tsada, gwalagwalan kalmomi daga bakin manya-manyan malamai. Allah ya biya su, Allah ya saka musu da alheri, mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Kamar yadda suka yi addu'a, Allah ya mana jagora akan littafin da za mu ci gaba da karantawa a mako mai zuwa ranar Lahadi insha Allah. Akwai abubuwa guda uku da zan faɗa. Abu na farko, in kun lura tun farkon karatuttukansu duka, shi Dr. Umar Shehu mai gabatarwa da Dr. Ibrahim Disina da Dr. Usman Giyaɗe sun ta maimaitawa, sun ta nanatawa akan ni malaminsu ne. Kuma yanzu da aka zo ƙarshe-ƙarshe ma suka nuna cewa ni uba ne. To duk wannan na yadda fadlillahi yuti man yasha'u, amma na so mu fahimci wani abu. A babban malaminmu Dr. Sani Umar, Allah ya masa rahama, cikin maganganunsa wata ran a Gwallaga a wajen tafsiri, a wani gaba ya taɓa nusarwa cewa duk abin da kake yi musamman a ɓangaren ilimi, mu riƙa lura da cewa akwai fadlus sabki. Fadlus sabki ɗin nan a ƙarƙashinsa ne dukkan abin da suka faɗa suka faɗa. Me ma'anan fadlus sabki? Fifiko na wanda ya riga ka farawa. Amma wanda ya riga ka farawa yana da fifiko a kanka don ya riga ka farawa. Da shekarunsu da lokacin da suka fara karatu duka na riga su jin iskan shekan iskan duniya, na riga su fara alifin ba'un ko alif an baki wazal, na riga su karanta wa sallallahu Allah ya daɗin tsira. Mun fahimci wannan? Har kuma na samu wata dama a wasu lokatai da muka yi karatu tare da su a tsari irin na karatu. To nan da maganganun da suke faɗa da abin da ya faru a baya ba yana nuna kuma cewa shikenan abubuwan da suke ta ɓuɓɓugowa ɗin nan daga wajena ne ko kuma ina sama da su ba. Abin da na faɗa ranar rufe tafsiri da na gayyato wasu daga ciki, na ce abokaina har yanzu haka yake. Mun ji an ce mana Sheikh Albani, Allah ya masa rahama, Nasiruddin Albani, yakan ce ma dukkan almajiransa, yakan kira su a matsayin abokai. To na fata mu fahimci wannan. Mu ƙara nutsuwa. Idan wani ya zo ya ce wane malaminsa ne, to kada mu faɗaɗa tunani ko mu yi tunani irin na wasu ɗalibai, kamar yadda zan gaya mana kissa. Cewa to tun da wane ne malamin wane, wanan nan kuma duk karatunsa wane ne malaminsa, to lallai shi malamin fa ba dama ne. To ba haka ba ne a fannin karatu. Na fata mu fahimci wannan. Da daɗewa wasu abokaina sun bani kissa, kissoshi akan kawo su in akwai darasi a ciki shikenan sai a ɗauka. Aka ce an taɓa yin wani zakakuren ɗalibi a wata ƙasa daga cikin ƙasashen Larabawa, a wata jami'a daga cikin manyan jami'o'i, ba dai ƙasar Saudiya ba ce. To ɗalibin, sauran sa'o'insa ɗalibai suna mamakin ƙwaƙwalwansa da iliminsa. Kwatsam ranar sai aka ce ga babansa ya kawo masa ziyara a makaranta. Ai daga ji sai aka taru aka shirya majalisi. Aka ce baban wane ne ya zo, laida a sha karatu. To shi kuma yaron ya san cewa babansan bai da wannan baiwan. Ya ce kar a yi, su ce ya musu mugunta. To ya za a yi? Ya bari a yi kuma akwai matsala. To sai ya samu baban suka keɓance. Ya ce to za su ma tambayoyi ne. Ɗalibai duk inda suka taru ba abin da suke sha'awa an sun ga malami kamar su masa tambayoyi. To za su ma tambayoyi. Duk tambayin da aka ma, ka ce fihi ra'ayani. Amsan tambayan ka, kowace tambaya ka ce fihi ra'ayani. Me ma'anar fihi ra'ayani? Wannan tambayan da kuka yi akwai ra'ayi biyu a kai.
In ka faɗa haka, kai shiru ka banni da su. Sai ku aka fara. A je hoton ma ya ce fiye ra'ayani, sai ɗan sanya ta ya ce abinda baba yake nufi kaza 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 kaza. Sai suna ta mamaki. Sai kuma aka sake samun wani zakakuri ɗin a cikin ɗaliban, ya ce wannan abun ba shiri ba ne kuwa? To sai ya zo ya samu, da ya tashi tambayan sai ya ce masa, ya shek, a ilahun ma'allah? Ai kun san wannan ko? A ilahun ma'allah, tare da Allah ko na Allah? Sai uban ya ce fihi rayani. Subhanallah, subhanallah, aka kama. Sai yaron ya ce ku dakata, kar ku yi wauta, kar ku yi jahilci. Ba fihi ra'ayana a ɓangaren aƙida da tauhidi yake magana ba, fihi ra'ayana a ɓangaren larabci. Ai lahun ma Allah, kaman ka ce a musafirun anta, a antal musafiru, aw a musafirun anta. Wannan ra'aya ne yana nufin wajahani, akwai fuskoki biyu. Me kake so ka tambaya lokacin da za ka yi tambaya da hamzatul istifham? Da akwai fuskoki biyu. Abinda za ka yi tambaya a kansa idan al'amura yanzu ka ce a antal musafiru, to abin da ke isarwa a ainihin larabci, ka san cewa akwai tafiya kuma za a yi tafiya, amma yanzu baka san waye mai tafiyan ba. An fahimci wannan? Suka ce a antal musafiru. Amma ka ce a musafirun anta, to yanzu baka san ma tafiyan zai yiwu ko ba zai yiwu ba, kana tambaya ne akan tafiyan. An fahimci wannan? Fuskoki nawa? Fuskoki biyu. To saboda haka ina roƙon al'umma, jama'a da suke ji, ba a nan ba, duk gurin da waɗannan bayan Allah suka sake cewa ni malamin su ne ko ni uba ne, to kada a zo a yi fiye ra'ayani. An fahimci wannan? Yanzu su abokaina ne, muna yin karatu tare da su, ina karuwa tare da su. Yadda muka karu yanzu a nan tare da ku da yawa, akwai abubuwa da yawa wanda na karu ban san su ba sai yanzu na karu da su. To haka kuma duk yanda muka shaƙu da su, muke haɗuwa, akwai majalisi ma da muke zama musamman, wannan ina karuwa a cikin wannan majalisin ƙwarai ƙwarai da gaske. Saboda haka kar a yi fiye ra'ayani. Abu na biyu, a lokacin da zan gabatar da su, na yi wata magana wanda suke nan sun ji, nace zan ɗan rage wani ɗan rikici da ake yi. To kuma sai Dr. Usman Giyaɗe ya sake dawo da rikicin. Na ce Dr. Ibrahim daga birnin Disina, Dr. Usman Giyaɗe daga birnin Giyaɗe. To wani wanda yake kallon kalmomin Larabci da fuska ɗaya zai ce da Giyaɗe da Disina duka ƙaryatun ne, kowanne ƙarya ne, sai dai wata alƙaryan ta fi wata girma ko? To amma ni abin da ya sa na ce ma kowanne Madina, na samo haka ne daga Alƙur'ani ƙarƙashin fassarar malaman tafsiri. Sai na lura cewa ya halatta in ce Madisina Madinatun, ya halatta in ce ma Giyaɗe, ko in ce ballantana Giyaɗe in ce mata Madinatu. Me dalili? Me dalili abinda malaman tafsiri suka faɗa? Mu je Suratul Kahfi. Wa ammal jidaru fa kana ligulamaini yatimaini fil madinati wa kana ta, mu tsaya fil madinati, mu tsaya nan. Wannan katanga na wasu yara ne guda biyu marayu a cikin yana wannan birnin. To amma ai ba haka aka faɗa ba a farkon kissan. Fantalaka hatta iza ataya qaryata nistata'ama ahlaha fa abau an yudayyifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faqama. Ko hatta iza ataya qaryatan, haka ne suka tafi ahla qaryatin, yawa hatta iza ataya ahla qaryatin, suka tafi. Annabi Musa da malaminsa suka ci gaba da tafiya har suka je wajen jama'an da suke wata alƙarya, alƙarya kawai kenan ko? Suka nemi su ba su masauki, ba su ba su ba. Suka samu katanga da ta faɗi suka tayar. Ya ce laushi tallata kasa alai ajira. To lokacin da ya zo ke masa fassara, saunabbi ka bitawili ma lam tastati alayhi sabra, Da ya zo kan wannan kisan sai ce ammal jidaru, katangan, tsakanin gulamai ne timani fil madinati. Sai malaman tafsiri suka tsara suka ce me yasa a farkon kisan aka ce ahla qarya, mutanen ƙauyen, yanzu kuma aka ce katangan na wasu miskinai ne, wasu marayu ne, fil madinati aka kira Madina? Suka ce sirrin da yake ciki shine in ka wuce gaba, wa kana abuhuma saliha. Suka ce ashe ko gari ƙauye ne, in dai mutanen garin akwai salihai, to he ya zama me? To yanzu da ku ce Usman Giyaɗe ba salihi ba ne, kawai a cikin 'yan Giyaɗe kawai a cire shi. To kaga za ku ce dokta ba salihi ba ne. To in kun je da ku samu sulaha'u da yawa a wajen salihai da yawa da yawa. An fahimci wannan? Shi yasa na ce muku hannun gima da iya ce mata Madinatu, ko ba salihai a Ningi ne? To wannan shine dalili. Saboda haka yanzu ba maganan jayayya, duk da cewa Giyaɗe headquarter local government ne, amma dai Giyaɗe binni ne, Disina ma binni ne. Malam Umar Shehu Ɓagwaro ma binni ne. To Allah ya taimake mu. A ƙarshe, a madadin shugaban kwamitin wannan masallaci, Malam Azumi Shehu, da kuma sakataren kwamiti Malam Bashar, da membobi na kwamitin irin su Alhaji Ibrahim, su Alhaji Mudi, da babban jagora na masallacin, tunda ni ma yanzu ba a nan anguwan nake ba, zuwa nake yi, wato Malam Sadisu Alhaji Sani, ya ba da uzuri cewa kar a ga ba a gan shi ba. Na san ya gaya mama Dr. Ibrahim Disina. To duka muna mika godiya ga ansa gayyatarmu da aka yi. Muna fata Allah ya karɓa, Allah ya sa a mizani. Muna mika godiya da takadiri ga Sheikh Dawud Muhammad, wanda shi ma uba ne kuma malami ne ga waɗannan, kuma abokin tafiya ne. Duk da cewa na san laluran da yake ciki, amma tun da na gaya masa, hasali ma shi ya ji labari ta wani guri, ya ɗan kira ni a waya ya fara mun kwayari don me ban gayyace shi ba. Na ce to na gayyace shi, kuma gashi Allah ta'ala ya kawo shi. Akwai Dr. Abdullahi Abdulrahman, babban lecturer ne shi ma a jami'a ta Kashere a ɓangaren Larabci. Doktorin digirinsa a harshen, wato dokta ne mai fiɗewa da ɗinkewa na harshen Larabci. Ɗan gidan babba daga cikin manya-manyan na'ibanmu a Gwallaga, wato Malam Hannafi Abdulrahman. Allah ya ƙara masa lafiya. Sannan na ga Malam Abubakar Zailani, wanda ne ce muku ba Almisri ba, Al'azahari, wai babban magana. Ga kuma Dr. Salisu Isa Sa'id, wanda shine ya mana sallah magariba. Yanzu a cikin ku ko uku nan da kuka yi mana karatu, sai ku zaɓi ɗaya kuma zai mana sallah insha Allah. To duk muna mika godiya zuwa gare ku. Allah ya karɓa, Allah ya sa a mizani. Sannan sauran jama'a da suka ansa kira, suka zauna, suka saurara duka, Allah ya ba mu lada gaba ɗaya. Mun gode, mun gode. Ba za mu iya suranta ko a cikin kalmomin mu faɗi farin cikin mu ko mu yi cikakken godiya da ya cancanta ba, illa dai mu yi addu'a kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya muku ma'arufi ku sakanta, in ba za ku iya ba ku yi ta masa addu'a har ku ga cewa kun sakanta. To muna addu'a Allah ya biya, Allah ya sa a mizani. Shikenan ko? To da wannan nake cewa subhanakallahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.